Bari mu ji shi kuma wancan, shi kuma a gurguje mu sa shi mu ba shi ansa. Wannan mun gama da shi, wannan assignment ne muka ba su, in sun ga dama su je su yi karatu. Ga ɗayan shi kuma bari mu ji shi, shi kuma mu ba shi ansar da ta dace da shi, daidai da shi. Ai mu ka taba za ka yi bayani, wallahi za ka yi bayani. Ba wani bawabiye da zai zo ya yi mana wani wayo ya mana. Duk wanda ya taba mu, waɗanda suke da masu ɗan hankalin cikin su, ku yi haƙuri, dabbobin cikin ku ne suke jawo muku. Yawwa, dabbobin cikin ku ne suke jawo muku. Da haka da Allah ku yi haƙuri, bari mu sa shi mu ji me ya faɗa, sai mu ba shi ansa daidai da shi insha Allah. Ga abin da yake faɗa, wai sunan shi Mai Kwana ko?
Ban san wace irin karanta za yi ma al'umma ba. Ba a taɓa yan ɗariƙa da suka ɓata addini a ƙasar nan ba. Shehu Tijjani ɗan damfara ne. Wallahi tallahi ma ɗan damfara ne. Ba malami ba ne, ɗan 419 ne. Ka haɗa shi da waɗannan jigajigan malamai, ka haɗa Tijjani mai kuɗin jabu, jahili, wanda ma aka kore shi daga garin shi saboda cin amana da zamba cikin aminci, mutumin da ya batar da mutane, ya shiga cikin irin gumakan da ake cewa inna hunna adallanna kathiran minan nas, alladhi adalla kathiran minan nas. Ya dan Tijjani zai zama musulmi dan ya yarda da Allah, ya yarda da Muhammadu?
To a nan ba ya kamata in ƙara tura yan uwanmu wani sako. Wai na gani akan kadiyar Salatul Fati, ya kaga wannan bawabi, wallahi Abul Fatai kayi ridda, kayi ridda. To kai yanzu bawabi, in na yi ridda a wajen ka sai me? La ilaha illallah. Wannan kadiyar tana ɗaya daga cikin kadiyar da na samu nishaɗi a lokacin nan sosai. Ina zaune a gida, in na buɗe ina ta kallon masu dogayen gemu suna jawabi, sai in yi ta dariya, in yi dariya, in yi dariya, in ce kai, wannan magana lallai Salatul Fati ta kai ta sha su. Kai yanzu dan Buhari ya ce maka kai o dama ni musulmi ne a wajen ka, tafi. Shi wannan jakin Mai Kwana ya faɗa a fatawa Allajinatid Da'ima, sun riga sun faɗa, suka ce ɗan Tijjaniya a wajen ku kuwa biyawa kafiri ne, ba ku abin shi sallah. Tijjaniya min ashaddil firaqi, min ashaddi firaqil islami kufran au kama qalu dai, haka dai suka ce. To ni dan Buhari ya zo ya ce min kafiri, sai me? Duk ran da ka ji Buhari bai kafirta ka ba, ka binciki musuluncinka. In ka ji ɗan Izala ba Wahabiye baya kafirta ka, to ka binciki musuluncinka, ka binciki musuluncinka. Amma in ka ji ya ce maka kafiri mushi, to ka gode wa Allah, lokacin kai ne cikakken muwahhidi mai kaɗaita Allah. In duk duniya za su goya mai baya, a lokacin ka wanzu kai kaɗai ne muwahhidi. Wallahi, wallahi. Kafiri, kafiri, ka daɗe ba, Allah ya tsine maka albarka in baka kira ni kafiri ba. Ka daɗe baka yi ba, daƙiƙi karan wuta kawai. Ka daɗe baka yi ba. Dan ba biyo kai da ga zo kana kira na wai kafiri, sai me? Dan Annabi, ci gaba da kira na, ci gaba da kira na, faɗa, sai me? Sai in zama kafiri dan ka faɗa? An samu waɗanda suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iya kadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Wanda suka jingina kalman hauka, suka jingina kalman hauka da kaza da kaza wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya zama haka. To haka masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ba ka in akwai kalman gaba da kafirci in baka kira ba, Allah ya tsine maka albarka. Kuma muna nan daram ram, ba ja da baya akan abin da muka faɗa, muna nan. Da haka shi wannan barin bashi ansa. Ya taɓa Shehu Tijjani ko? To daɗin mu kenan. Ai ku kuka faɗa, ku yi haƙuri. Kuka ce shi kun ga yanzu abin da ya faɗa jahilci ya faɗa. To ni barin faɗi ilimi, barin faɗi ilimi, eh, barin faɗi ilimi, ku ji me malamai suka faɗa akan Ibnu Taymiyya. Don haka irin su babanmu Malam Abdul Wahab da irin su Malam Aminu Daurawa da sauran waɗanda suke masu tunani a cikin wahabiyan, ku yi haƙurin kun ji mun taɓa Ibnu Taymiyya. Irin waɗannan daƙiƙin su masu kwana su suka jawo. Allah ya ji kan Malam Bello ya ba dan ya mutu ba. Ya ce ina sunan wannan mutumin na Zamfara? Sai wani ya ce Malam Mai Kwana. Ya ce kai, Mai Kwana kake cewa mallan? Mai Kwana kake cewa mallan? Ya ce mai kwana kake cewa mallan? Ai wannan gaba ɗaya a rufe yake. To ku zo mu tattaru mu da ku mu ji me malamai, ba ni ba, kar ka fusata, ba ni ba, me malamai suka faɗa akan Ibnu Taymiyya, me malamai suka faɗa akan Ibnu Taymiyya. Idan mun duba Dafa Ushubahi Tashbibi a Kufi Tanzi, Shafi na 100, shafi na 90, shafi na 97 da kuma shafi na 104 daidai, za mu ga abin da aka faɗa shi Ibn al-Jauzi ya kawo cikin littafin nan. Ga abin da malamai suka faɗa kan Ibn Taymiyya. Kaga shi abin da ya faɗa kan Shehu Tijjani hauka ne. To zo ka ji me malamai suka ce akan Ibn Taymiyyah naka. Suka ce: laqad khada Ibn Taymiyya fi masailil asma'i was sifat wa huwa mimman la yuhsinu al-khawda fiha. Ibn Taymiyya ya kutsa cikin masail na al-asma'u was sifat na Allah Tabaraka wa ta'ala, sunayen Allah da sifofinsa, kuma bai iya karatu a wannan fannin ba, bai da hazi kwata-kwata, kamar yadda yanzu Dr. Jaki ya gama karatu a gurin wannan tauhidul asma'i was sifat kenan. Kun ji irin Ibn Taymiyyah. Sai suka ce fartadama fi mustanqa'i tajsimi wat tashbih. Dan haka Ibn Taymiyyah ya rubza cikin ramin jikkita Allah da mai da Allah mutum. Yace kaman sabaqahu min ikhwanihi almujassima, kaman waɗanda masu mai da Allah jiki yan uwan Ibn Taymiyyah suka gabace shi. Bayan wannan, al-Imam Taqiyuddin al-Hisni shi ma ya kawo a cikin wannan littafin shafi na 89 zuwa na 90 daidai, ya ce qad gharrahu bi nafsihi sana'ul awami alaihi. Abin da ya rudi Ibn Taymiyyah, wawaye da suke yaban Ibn Taymiyyah, irin su waɗannan mai kwana da irin su Dr. Jaki kanyan Shekul Islami, wawaye. A lokacin akwai Ibn Taymiyyah yana tare da irin wannan wawayen, sai ya rudu, wawayen gari suka ruɗe shi. Sai ya ce wa kadhalika alhamiduna min alfuqaha'i al'aruna anil ulum allati biha yujma'u shaml al-adilla ala al-mardi. Yace haka kuma mutane malaman fiqh waɗanda ba su san me suke yi ba, wanda ba su san me hakikanin ilimi ba, suka yi ta yaban Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya ya ɗauka shi malami ne, alhali dolo ne. Yace wa kana ba'dhum, daga cikin malamai akwai waɗanda yusammi hatiban laili, suka ce Ibnu Taymiya mai itacen dare ne, sari ɗanye sari bushashe, daƙiƙi ne. Yawwa, wa ba'dhum yusammihi, wasu daga cikin malamai ma suna kiran Ibnu Taymiya al-haddar al-mazzar, mutum mai yawan sirin buhana ce ku ce, bai da basira, daƙiƙi ne. Gashi malamai ne suka faɗa wannan. Yana ɗaya lokacin da Safiyuddin al-Hindi ya takura shi, ya matse shi a wajen muƙabala. Dalilin lokacin aka kama shi aka jefa shi a gidan kurkuku. In ya kama shi sai Ibnu Taymiya ya tashi daga nan ce yayi surutu, ya koma nan, ya koma nan. Safiyuddin al-Hindi ya ce kai tsaya, ma araka illa ka usfurin kullama aradtu an akhuzahu tara min gusinin ila gusinin. Yace kai Ibnu Taymiya, ganin ka nake kaman wani ɗan tsuntsu, lokacin da na yaka zan damƙe shi sai ya tashi daga nan reshen sai ya koma nan reshen, in ji Safiyuddin al-Hindi. Gashi abin da ya faɗa. To al-Imam al-Allama Sheikhul Islam fi zamanihi Abul Hasan Ali bin Ismail al-Qaunawi, babban malami shehun musulunci a zamaninsa, barka ji me ya ce akan Ibnu Taymiya. Yace wattafaqal huzzaqu, me kwana matso kusa zo ka ji. Wattafaqal huzzaqu, malamai masu kaifin basira kaf sun yi ittifaki fi zamanihi, a zamanin Ibnu Taymiya, min jami'il mazahibi, daga dukkan mazhaba, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hambaliya, Zahiriya, dukkan malaman waɗannan mazhabobin sun yi ittifaki ala su ifahimihi, cewa Ibnu Taymiya daƙiƙi ne, bai da fahimta. Ba Shehu Tijjani zaka zaga ba, kaji wanda malamai suke bayani a kansa. Wa kasarati khada'ihi, sun yi ittifaki akan cewa Ibnu Taymiya yana da yawan kusakurai. Wa adami idrakihi lil ma'akhiz daqiqa, da yanda ya zamanto dolo ne, baya iya gano abubuwan da suke masu zurfi na cikin ilimi. Wa tasawwuriha, baya iya fahimtar su ya riske su. Arafu bidhalika, sun gano Ibnu Taymiya dolo ne, wawa ne, bil mufawada, ta yanda suka tattauna da shi fi majalisil ilimi, a guraren zama na ilimi. Ka je ka duba, in babu ka zo. Dukka wannan ya ƙara faɗa a shafi na 29 zuwa na 30. Wa ƙala aidan, ya faɗa, bari ka ji ƙarara, mai kwano matso ka ji waye malamin ka, ba Shehu Tijjani zaka raina ba. Wa ƙala, ya ce Ibnu Taymiyya min a'zamil kazaba. Ibnu Taymiyya shi yana daga cikin mafi girman makaryata a duniya. In kana neman makaryatan duniya da lahira ka samu Ibnu Taymiyya, an rufe ƙofa. Wal fujjari, yana daga cikin manya-manyan fajiran duniya. Wa annahu la dina lahu ya tamidu alaihi. Ibnu Taymiyya bai da addini, bai da addini. To mu tafi gurin al'allama Ibnu Hajarin al-Haitami cikin littafinsa Al-Jauharul Munazzam fi Ziyaratil Qabril Mukarram. Ka ji mai abin da ya faɗa akan Ibnu Taymiyya. Ba Shehu Tijjani zaka taba ba, ka yi haƙuri, zo ka ji ga malamai abin da suke faɗa.
Suka ce man huwa Ibnu Taymiyya, waye Ibnu Taymiyya, hatta yunzara ilaihi, da za har ma za a juya a kalle shi, aw ya ula fi shay'in min umuri dini alaihi, ko kuma a ɗauki wani abu na addini a ce an mayar wai ana jiran bayanin Ibnu Taymiyya. Waye Ibnu Taymiyya? A cikin Alfatawal Hadisiyya ya ƙara faɗa, ka ji, bari ka ji, ga tataccen ɗan iska, zo ka ji da kyau, zo ka ji da kyau. Malam Ibnu Hajarin al-Haitami ya ce Ibnu Taymiyya abudun, wani bawa ne, khazalahu Allah, da Allah ya tabar da shi. Ibnu Taymiyya bawa ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya tabar da shi, wa adallahu, ya batar da shi, wa a'amahu, ya makantar da shi, wa asammahu, ya kurumtar da shi, wa azallahu, ya kaskantar da shi. Wa bizalika, da wannan abin da muka faɗa, sarrahal a'immatu, malamai na Allah suka yi bayani cewa wannan ne sifan Ibnu Taymiyya. Bayyanu fasada a hawalihi, sun bayyana munin halin Ibnu Taymiyya, wa kadhiba aqwalihi, da munanan zancensa. Wa man arada zalika, duk wanda yake son ya ga abin da malamai na Allah suka faɗa akan Ibnu Taymiyya, fa alaihi bi mudala'ati kalamil Imam al mujtahid al muttafaq ala imamatihi, ya je ya duba zancen babban malamin nan wanda duk duniya suka yadda malami ne, wa jalalatihi, suka yadda yana da girman daraja, wa bulughihi martabatal ijtihad, duk duniya suka yadda ya kai matakin ijtihadi. Wani malami shine Abul Hasan As-Subki wa waladihi At-Taj As-Subki. Ya je ya duba manya-manyan maganganun waɗannan manya-manyan malamai guda biyu, zai ga me suka faɗa akan Ibn Taymiyya. Ya duba maganganu irin na su Sheikh Al-Izz ibn Jama'a, ya duba maganganu na malaman zamanin Ibn Taymiyya daga Shafi'iyya da Malikiyya da Hanafiya, kai har da Hanabilan wanda yake dawon ya fito daga cikinsu, duk zai ga abin da malamai suka faɗa cewa Ibn Taymiyya zindiki ne, fajiri ne, fasiki ne. Laka mai kwano, ka koma makaranta in kana neman babban fasiki, fajiri, dan 419. In an samu Ibnu Taymiyya an gama. Dan 419 din imani, in an samu Ibnu Taymiyya an gama. Ka koma ka je kai karatu, ka kuma fitowa ka ƙara zagin Shehu Tijjani, in ƙara rikito wasu malaman, ba iya wannan ba. Ibnu Hajarin al-Asqalani cikin Addurarul Kamina ya ce mana wa minan nasi, daga cikin malamai, manyan sibuhu ilan nifaq, akwai wanda ya ce Ibnu Taymiyya katan munafiki ne, liƙaulihi, saboda baƙaƙen maganganu da ya gaya wa Sayyidina Ali, ya ce inna Aliyan kana makhzulan haisu ma tawajja, Sayyidina Ali ya kasance abin taɓarwa ne di yanda yayi, inji Ibnu Taymiyya. Ya ce wa innahu hawala al-khilafata miraran, Sayyidina Ali yana ta ƙoƙarin ya ga ya ƙwace khalifanci so da yawa, falam yanalha, amma bai same ta ba. Wa inna ma qatala lir riyasati la diyana. Ibnu Taymiyya ya ce Sayyidina Ali yayi yaki ne lir riyasati dan ya samu mulki, la diyana, ba dan ɗaukaka kalman Allah ba. Da haka wannan gaurakin malamin naka Ibnu Taymiyya, kana da wannan gaurakin daƙiƙi da malamai suka yi magana a kansa, kai ne zaka zo kana cewa Shehu Tijjani babban dan 419. Ibnu Taymiyya babban shaƙi, fajiri, bawan da Allah ya batar da shi Ibnu Taymiyya. In ji ni ba, in ji ni ba, babban munafiki Ibnu Taymiyya. Gashi na karanta, a je a duba in babu a zuwa ƙaryata ni, a duba in babu a zuwa ƙaryata ni. Kuma wallahi ba su kaɗai ba ne, har yanzu na kasa ganin wanda ya musanta wannan ne nake ta karanta su, suna nan. Zan iya ɗauko malamai 100 wanda suka dirji hancin Ibnu Taymiyya, malamai 100 wallahi. Kuma me kwanan ka isa fito ka ƙara zagin Shehu Tijjani dan girman Allah, dan uwaka da ubanka, ka fito ka ƙara zagin Shehu Tijjani ka gani, ka ga yanda zan yi da Ibnu Taymiyya. Sai ka gane wannan farin haɓan naka na banza ne da wofi, ka fito ka ƙara zagin Shehu Tijjani. In ka isa fito ka ƙara zagin Shehu Tijjani. Wannan na ba a hankali ne na yi wa Ibnu Taymiyya wannan abin alfarman wasu daga cikin Wahabiya, malaman Wahabiya, kamar yadda nake faɗa, yadda suna kira cikin usulubi da girmamawa da sauransu, to muna kiyaye mashair ɗinsu. Da ba dan su ba kai, da ba dan su ba yau da kaga yadda zan yi. Kuma kai na fahimci matacce ne, in na taba ka na taba gawa ne, banza ne da kiki ne kai. Sai sa nake shaƙe Ibnu Taymiyya dan na fahimci shine ranka. To in ka isa dan Allah dan Annabi ka fito ka ƙara taɓa Shehu Tijjani ka gani, wallahi allazi la ilaha illa huwa, sai na yi wa Ibnu Taymiyya halka 10. Ka fito ka ƙara zagin Shehu Tijjani, dattijan banza, dattijan wofi, daƙiƙi, wanda ƴan uwanka ma sun faɗa koranka aka yi a Madina, koranka aka yi a Madina. Sun Faɗa ko ranka aka yi a Madina, ka je can ka tafi a jahili, ka dawo a jahili. In ka zo ka zauna, ba abin da kake yi sai iya jahilci. Da haka waɗanda wasu daga cikin salafawan da bai musu daɗi ba su yi haƙuri, ba da su muke yi ba, su sun san waye taɓo mu. Kuma ba zai yi irin su mai su kwano da irin su Dr. Jaki su zo su taɓa Shehu Tijjanin taɓa su ba, ba zai yi ba. Dole Ibnu Taymiyya zan take yawwa, tunda ni ma ba ni suka taɓa ba, Shehu Tijjani suka taɓa, dole Ibnu Taymiyya zan take. Wannan shine magana. Wanda ya zo mana da laluma ba komai, wanda ya zo mana kuma yake ganin shi gwiwarsa ta yi ƙwarai, wanda ya fasa Allah ya tsine masa albarka, Allah ya tsine masa albarka. Da haka wannan nake ƙara abinda zan rufe da shi, nake ƙara jan hankalin yan uwa, ka nutsu. Ita ɗariƙar Shehu Tijjani kana yi, ba wani wanda, bari ku ji yan uwa, ku ji da kyau, ba wani wanda yake ɗariƙar Shehu Tijjani da yake wai Shehu Tijjani alfarma ko yake wa ɗariƙa. Duk girmansa, duk ƙanƙantansa, kansa yake taimaka, kansa yake taimaka. Wanda yake ganin ƙa'idojin ɗariƙa da me ya fita in bata masa ba. Yawwa, duk wanda kaga yana yin ɗariƙan nan kansa yake taimaka. Ba wani wanda ya zai kowaye, komin girmansa, komin waye shi, kawai kansa yake taimaka. Ƙa'idojin ɗariƙan ba su maka ba, ka fita, ka fita. Amma kar ka zamanto dalilin da zaka zamanto kai ne ta kan kai ne kwari da bakan da za a dinga ɗanawa ana harbin Shehu Tijjani target. Abinda Shehu Tijjani ya faɗa, in ka yadda fa nima, in baka yadda ba ka bar mai ɗariƙansa, ba dole, ba dole. Ana shiga ana fita, ka fita, ka fita in kana so. Wannan shine magana kawai. Duk wanda ka ganshi a cikin za a ɗariƙa, zaɓin Allah ne. Kuma mu dai albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har abada ba abin da zai yi mana. Wannan Shehu Tijjani mun ji, mun gani, mun riƙe kam. Ba wani wayo da wahabiya za ku mana. Man sake Ibnu Taymiyya, ba ruwanmu da shi, Allah bai turo mana shi ba, Allah bai mana kaza ba. Kuma ku fito ku faɗa ga kan Shehu Tijjani, ƙarya ne, ba za mu faɗa ba, mun gano ka. Mu da Shehu Tijjani tip da taya kankan, mu da Shehu Ibrahim kankan, mun riƙe su kankan. Yawa, wanda zai yadda ya yadda, wanda ba zai yadda ba ya yadda. Kuma a yanda muka ga Shehu Tijjani, muka so shi, muka bi shi, muke kaunansa, muka yadda da shi, ka taba shi kai ma muna da wanda mun dirza masa sai ka ji zafi a ranka. Wallahi in takunu ta'lamuna, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Na san in ka taba Shehu Tijjani ka karcane shi, na ji raina yayi ɗaci, kai ma na san in na goga wa Ibnu Taymiyya, kai ma ranka sai ya ce na sosa a cikin ranka. Kuma na riga na sani har ce na zan yi magana ma kai ka san ba irin naka ba ne. Muna yi ma muna tausayi, da wata magana in na lailayo ta na shimfiɗa wa Ibnu Taymiyya, wallahi sai ka kasa bacci, wallahi sai ka kasa bacci. Ba ran da za a taɓa Shehu Tijjani in gagar taɓa Ibnu Taymiyya, ba ranan kawai, ba ranan. Wannan shine kawai. Wallahi wanda ya taba, wanda suka zo cikin girmamawa, wannan abin da Shehu Tijjani ya faɗa su suna ganin kaza ne tare da girmamawa, su ma sai mu biyo muna ganin abin da Shehu Ibnu Taymiyya ya faɗa ai tare da kaza da girmamawa. Wanda kuma ya zo mana da tsiya tsiya, za mu dirje shi, muna da guduman dukan kansa. Jama'a, Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Na san wasu za ku kasa bacci, ku yi haƙuri, yanayin karatun ne haka, sai kun ɗan ɗana.